Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allahu a wannan darasi namu, ko kuma in ce a wannan channel namu na Hikima TV, za mu kawo muku bayani ne akan yadda za ku haɗa sticker ta WhatsApp. Kamar yadda kuke ganin sticker a WhatsApp ana turo ta a group group, yanzu yawanci ana amfani da ita a group ko kuma ana amfani da ita a WhatsApp, a chatting ne, a group ne da sauransu. Za ku na ganin ana turo da sticker, sai kuma kuna ganin abin yana burge ku, kuma sai kuma ba ku san yadda ake yin wannan sticker ba. To a wannan darasin namu za mu nuna muku yadda ake haɗa wannan sticker dai. Saboda haka kamar dai bari mu nuna muku misalin yadda sticker take, duk da dai na riga da na san kun san yadda sticker take. Amma duk da hakan bari mu nuna muku yadda take domin ku gani, domin ku fahimci bayanin. Misali sticker ita ce idan kuka shiga haka nan, waɗannan abubuwan da za ku ga a nan kamar wannan haka shine sticker, wannan ita ma haka su ne sticker. To za mu nuna muku yadda za ku haɗa waɗannan ne da kanku a cikin wayarku cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Saboda haka da farko abin da ake buƙata, za ku je Google Play Store ne ku yi downloading na application mai suna Sticker Maker. Za mu shiga Google Play Store ne kamar haka. Bayan mun shiga akwatin nema sai mu rubuta Sticker Maker kamar haka kenan misali. Yawwa, gashi kamar haka mun rubuta. To in sai mu danna searching, bayan ta nemo mana sai mu zaɓi wannan gashi nan na biyun da za ku ga Sticker Maker a jikin sa, gashi nan an yi 2018. To wannan na biyun dai gashi sai mu zaɓa. Za mu ajiye muku link ɗinsa a description, sai ku yi downloading ɗinsa ko kuma ku shiga Google Play Store ɗin da ya fi muku sauƙi. Bayan kun yi downloading ɗinsa sai kun install ɗinsa. To munan kasancewar mun riga da mun yi downloading ɗinsa, mun yi install ɗinsa, ya nuna mana open, ba zai buƙaci mu yi downloading ba kenan. To bayan haka yanzu gashi wannan shine Sticker Maker. Za mu buɗe shi kamar haka. Bayan mun buɗe shi, idan ya buɗe sai mu ɗan jira shi haka kaɗan. Bayan ya buɗe to sai mu duba daga ƙasa nan inda aka rubuta create new nan, za mu ga nan. Bayan ya buɗe gashi nan sai ku ɗan jira shi kaɗan. Da zarar ya buɗe zai kawo muku abubuwan kan wayar ku kamar profile, okay, camera da sauran inda dai za ku iya bi ku ɗauko hotunan ku. To sai ku je gallery ɗin ku. Ni yanzu ga my picture, shi ne kamar gallery na, na shiga gallery. Sai ka ɗan jira, bayan ya buɗe kamar haka sai ka je ka folder da kake so ka ɗauko hoton da za ka haɗa sticker. Wato hoton za ka iya haɗa hoton ko ma waye ne, hoton ka ne, hoton ki ne, hoton budurwarka, hoton saurayinki, hoton wani abu dai daban, duk wani hoto ne da kake so za ku iya haɗa sticker da shi. Saboda haka za mu shiga nan mu duba hoton da muke so. Za mu duba kamar haka gashi nan, nan hotunan da suke cikin wayar tawa ne. To bari in duba wanda nake so na haɗa sticker da shi sai a yi misali da shi. Yanzu gashi nan muna tafiya za mu duba dai kamar haka. Yawwa, to yanzu misali kamar wannan hoton kuɗin gashi nan mun taɓa shi. To bayan kun taɓa shi zai kawo ku nan haka. Na farko gashi nan circle nan, idan kun lura an rubuta circle crop. In kuna so ya zama a circle kenan kamar yadda kuke gani haka. Na biyu kuma rectangle ko crop. Za ku mai shi haka rectangle ne, sai ku kuma ku yi crop ɗinsa idan kuna so, misali kamar haka ku rage shi kenan. Sannan na biyu akwai freehand crop. Za ku yi freehand crop, amfaninsa za ku bi da hannunku ne ku zazzagaye shi ku fitar iya inda kuke so. Sai nan flip horizontal idan kuna so ya koma can gefen kenan gashi nan. Sai nan kuma shi ma flip vertical idan kuna so ya kasance ya juye kamar dai haka kun gani. Sai kuma rotate image, za ku yi rotating ɗinsa ne ya koma gefe ko ya koma dama ko ya koma hagu. Saboda haka mu yanzu a nan ba mu buƙatar kowanne, kawai mun zaɓi wannan rectangle crop ne mun ɗan rage shi kamar haka. To bayan nan sai mu danna crop gashi nan. Sai mun danna, bayan mun danna to zai kawo mu nan wajen haka. To ga nan za ku iya samar abubuwan da kuke so ku yi decoration ɗinsa kenan. Na farko ga nan decorate. To bari ya buɗe ku ga abubuwan da suke ciki a yi decorate ɗin. To a decorate daga irin abubuwan da suke ciki za ku iya sa abubuwa su alama haka. In misali kamar mutum ne za ku iya samar wani suma ne, wani abin ne dai gashi nan duk abubuwan dai da kuke so to za ku iya ɗora akan wannan sticker da kuka haɗa kenan. To.
Kasancewar yanzu ba ma buƙatar ko ɗaya daga ciki, kun ga abubuwan suna da yawa, sai ku zaɓi dai wanda ya muku. To kasancewar ba ma buƙatar ɗaya daga ciki, za mu fice kawai ba tare da mun ɗauki wani daga ciki ba. Ba dole kun yi amfani da shi ba. Mun shigo ne dai domin ku ga. To mun fice kenan. Misali da mun ɗau, to ba ma son mun ma fasa amfani da shi. Sai kuma nan text kenan, inda za ku yi rubutu a kai. Kamar yadda kuke ganin sticker tana zuwa da rubutu, ana yin rubutu a kai. To sai mu shiga text, irin rubutu muke so mu yi. Sai mu rubuta abin da wannan sticker take nufi ko kuma kuke so ku yi umarni ku nuna dai abin da take nufi. Ga nan misali za mu rubuta kamar haka. Yanzu ga shi misali mun yi rubutu kamar haka, mun rubuta karɓi wannan ko. To za ku iya yin haka ku ja shi ya koma da kun ga haka yake, ya yi kauri sosai ya zama biyu. Za ku yi haka ku zama shi da ƙarami. Sai kuma shadow ne ku taɓa ku sauya mar font kenan. Haka ga nan kamar haka. Sai ku zaɓi style da kuke so na rubutu ne, fa mun bar wannan. Sannan shi kala a nan da ƙasa kuna gani. Za ku zaɓi wanda kuke so ne, in koriya kuke so, in ja kuke so, duk kalar da kuke so za ku yi amfani da ita. Yanzu bari mu sa koriya. Bayan mun zaɓi kala sai mu danna done. Da zarar mun danna, to ga shi ku janyo rubutun naku sai ta inda kuke so. Idan kuma ku yi zoom in sa ku amfani da yatsan ku ne guda biyu, ku yi dragging ɗinsa ku saita shi daidai yanda kuke so. Ga nan. In kun lura ina jujjuya shi duk yanda nake so. Na ɗan ƙara masa tsayi kuma na ɗan karkatar da shi. Dragging ɗinsa dai za ku yi. Yawwa, ga shi kamar haka ya saitu. Misali karɓi wannan, kun rubuta mar a kai. Ga sauran abubuwa na akwai emoji ma, za ku iya shiga ku je ku zaɓa abin da kuke so ku saka ma. Dukkan abubuwan dai da kuke so za ku ga. Bayan kun gama, to yanzu sai ku danna save kamar haka. To idan ya kasance farkon yi ne, to ba ku da folder dama, za ta nuna muku ku yi create na folder. Idan kuma kun riga kun yi folder, to akwai ni kasance akwai folder na riga na yi ta a nan my stickers. Na yi folder ta kenan wanda in sa abin a ciki. To idan za ku yi create ne, za ku samu sabuwa ku shiga kamar haka. To za ta muku saving ne. Gashi nan. Nan ADS ne, tallace ta fito na da ke data ta a buɗe take, amma bai zan lallai nuna muku wannan ba in dai ba da data kuke amfani ba, kuka tsaya tallar haka. Yawwa, gashi in kun lura gashi a nan ya shigo folder, sai muyi saving ɗinsa kamar haka. Mun danna save. Yawwa, to bayan mun yi save zai kawo mana nan wajen kamar haka. Gashi nan add to WhatsApp, sai mu danna add to WhatsApp misali. Bayan mun danna, gashi nan will you like to add my sticker one to WhatsApp? Wato kuna so ku yi adding na sticker taku akan WhatsApp, sai ku danna add. Bayan kun danna sai ku ɗan jira haka. To kenan har sun ɗora muku shi akan WhatsApp ɗinku. Domin duba ku iya fitowa ku zo ku shiga WhatsApp naku ku duba, ko kuma ku shiga ta nan gashi nan ready to use in WhatsApp. In ta nan kuke so ku duba, to sai ku shiga ku duba. In kuma sai kun fita ma, to yanzu bari mu duba ta nan saboda zai fi sauƙi. Ga nan WhatsApp ɗinmu ya buɗe. Sai mu je inda muke so mu kamar ko chatting ko wani abu mu tura sticker. To sai mu shiga wajen sticker kamar haka. Yawwa, bayan mun shiga, to idan kun lura daga nan ga sticker da muka haɗa nan. Ga su nan sai mu taɓa. Kun lura ga shi. Kun ga wannan ita ce sticker da muka haɗa. Hoton kuɗi ne in nuna in sa karɓi wannan. Kun lura rubutun kore ne. Ga shi nan. Wannan kuma wanda na haɗa ta ɗazu ce. Ita ma kun ganta. Wannan shi ma ga shi nan, duk wannan wanda na haɗa su ne. Wannan ma haka ga shi nan. Saboda haka wannan shine yadda ake haɗa sticker ta WhatsApp ba tare da wani wahala ba. Sai kun bi wannan hanyar. Saboda haka duk wani abin da ba a gane ba sai a ajiye mana shi a comment. Za mu duba insha Allahu, za mu ba da amsa. Kada ku manta ga waɗanda suke sabon zuwa su danna mana subscribe sannan su danna ƙararrawa. Kada ku manta da sharing da kuma yin like. Mun gode.